Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Karagar Mulki. Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda in ƙarashe miki labari a tada mahaifinki marigayi, ni ne na zaɓa mata shi a matsayin mijin aure. Shi ɗin abokina ne kuma mutum mai amana, haƙuri da kawar da kai. Ya ɗan tsare ta gami da rintse idanun shi alamun abin da zai faɗa yana sosa masa rai da zuciyarsa. Sai ga shi lokaci guda komai ya sauya. Ni ne na kasance abokin hira da shawartar ta. Na zama ni ne babban maƙiyi a gare ta. Ya zama tsakanina da ita kullum cikin rigima da fito na fito muke. Har ta kai ga na zama ni ne babban abokin gabarta. Ƙarin tashin hankalin a gare ni shine Malikatu Juwairiya ta juya min baya. Duk abin da zan ce ko in aikata a wurinsu a matsayin kuskure ne daga ƙarshe 'yar uwata kuma ƙanwata. Ta kai ni kurkuku gidan gyaran hali aka kulle ni har na tsawon watanni 6 ba tare da ta yi duba da matsayina na yayinta ko kasancewa ta ɗan sarauniya kamar ta ba. Shin wannan labarin ba abin da mutum zai zauna ya sa nisan hankali da tunaninsa a ciki ba ne ba? Ya kai ƙarshen zancen da alamar tambaya a kan Gimbiya Junaina. Na san wasu kaɗan daga cikin labarin da ka ba da, to amma ni a cikinsa ban ga abin mamaki ko na tsaida hankali a tattare da shi ba. Har yanzu ke yarinya ce Gimbiya Junaina, shi yasa da akwai abin da ba zan iya sanar da ke ba. Amma ki sani mahaifiyarki na son ki da ƙaunarki, kawai dai da akwai wani naɗaɗɗen zare da ya nannaɗe rai da zuciyarta gami da zama silar kau da kai daga duk wani abin da a baya take yi. Kai tsaye dai zan ce da ke mahaifiyarki na cikin halin ƙaƙani-ƙayin da take da buƙatar addu'arki. Har ma da kulawa da soyayyarki, ta hakan ce kawai za ta iya dawowa asalin yadda muka santa a baya. Ta yaya hakan za ta kasance ya kai kawuna Ishmael? Ko ka manta ni da ita ba mu taɓa iya zama wuri ɗaya da ita ba, balle har mu sha inuwa guda a tare. A kullum kuma a koda yaushe ba na iya ɗaga idanuna in sauke su a cikin nata domin jin tsoron abin da idanuna ke gane min. Tamkar dodo ko aljana haka nake ganin ta. Gashi kuma da zarar na ganta sai ciwon da ke barazana da rayuwata ya tashi. Haka kazalika ita ma tana jin tsoron ta zo inda nake don gudun kar wani abu ya same ni. A halin ba za ta iya taimaka min da komi ba. Mene kika ce? Kina so ki ce da ni kina ganin ta da wata siffa ta daban ba wacce kowa ke ganin ta ba? Ƙwarai da gaske. A duk lokacin da na ganta a gabana tamkar ƙwarangwal haka nake kallon ta. Hannayenta ɗauke da zarazaran farata suna kawo min cafka da niyyar za su hallaka ni. Wannan tsoro da firgicin da nake shiga shine yake zama sila ko sanadiyyar motsawar ciwon da ke bibiyar rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamarin ba ƙaramin lamari ba ne ba, amma ina zuwa. Ina kuma za ka tafi ka bar ni bayan na fara samun sauƙi ne a sa'ad da ka dawo cikin rayuwata? Zan je na shirya tafiyar gaggawa ne domin da akwai wani abokina a sa'ad da muna yara an taɓa jifan shi da mummunan asiri kwatankwacin irin wannan da kika yi min bayani. An aikata masa haka ne domin ana son a hana shi gadar karagar mulkin mahaifinsa. Aka sa rashin jituwa a tsakaninsa da iyayensa. Sannan a duk sanda ya haɗa ido da mahaifinsa sai ya faɗi ƙasa sai suma. Dole sai da aka fitar da shi daga masarautar ya je can ya yi rayuwarsa. Ya ci gaba da yawon duniyarsa, daga bisani ya haɗu da wani tsohon malami. Ya karya wannan siddabarin. Zan dangana zuwa wurin shi gami da yi mishi bayanin halin da kike a ciki. Ba zan dawo ba har sai na samu makarin cutar da ke damunki. Katse shi tai tana mai ƙara riƙe hannunsa da ke cikin nata ta ce, a'a ban yarda ba. Babu inda za ka tafi ka bar ni, wataƙila ma a kan hanyarka ta tafiya wani abu ya same ka. Ba zan lamunci hakan ba kuma ba zan taɓa yafe ma kaina ba in har wani abu ya same ka a ta dalilina. Jawo ta jikinsa ya yi yana jijjiga ta alamar lallashi tare da cewa kar ki damu ya ke ‘yata. Ba abin da zai faru da ni kuma wannan ita kaɗai ce hanyar da za mu warware wannan rikitaccen al'amarin.
Mahaifiyarki na buƙatar taimako, ke ma kina buƙatar ta a kusa da ke. Kina son soyayyar mahaifiyarki ta dawo, ni ma kuma ina son alaƙata da 'yar uwata ta dawo. Kin ga kenan ba za mu samu damar hakan ba har sai mun shirya fuskantar komi da ka iya biyo baya. Shin kina tunanin za ki iya kare rayuwarki ba tare da mahaifiyarki ta asali ta dawo ba? Ni dai na san ina son ƙanwata, 'yar uwata kuma sarauniyar ƙasar Baiba ta asali ta dawo yadda take a baya. Ni kaina zan so duk abin da ka faɗa ya kasance. Amma kai kanka ba ka da tabbaci akan da gaske asirin aka yi mata ko ko ta canza ne don raɗin kanta. Na ƙwace tsawon mako 6 ina kwance ko numfashin arziki ba na iya ja. A 'yan ƙalilan kwanakin da kai da fitowarka daga kurkuku, sai ga shi na warke har ina cin abinci ina magana. Saboda addu'o'in da kake mini, shin yanzu idan ka tafi, waye zai maye min gurbinka? Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Ba abin da zai same ni, idan kuma ɗan ruwan addu'ar da nake rubuta miki ne, sai in rubuta miki wani wadatacce wanda zai ishe ki ki yi ta sha har in dawo. Tunda duka-duka tafiyar ba za ta wuce ta mako 2 ba, amma kuma kawuna kar ki ce komi. Insha Allah wannan tafiyar za ta zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Zan je lafiya kuma in dawo lafiya. Shi fa sarkin ƙasar abokina ne na faɗa miki. Har a cikin gidan nan a wannan masarautar mun yi rayuwa da shi. Da na je idan zan samu malamin da ya karya asirin da ke jikin shi, kawai zai faɗa min, ni kuma in je mu taho tare da shi. Zuwa nan kuma, daɗin gushi zan tafi da dakaru, ba ni kaɗai zan tafi ba. Shi kenan na amince, amma ba wai don na so ba. Kawai dai don ba ni da yadda zan yi ne shi yasa kawai. Kar ki damu shalelena, ni dai abin da nake so da ke, ki kular min da kanki, ki riƙa shan maganinki a kan lokaci har zuwa sanda zan dawo. Idan kuma kina da buƙatar wani abun ko in wata matsalar ta taso, kai tsaye ki tunkari abokina Malam Musa. Zai tsaya tsayin daka akan ko me kika je masa da shi. To insha Allahu na yi maka alƙawarin zan yi yadda ka ce, amma ba na tunanin wani abu zai faru. Ko ka manta ina tare da Malikat Juwairiya? Ka san ita ɗin haihuwata ne kawai ba ta yi ba, amma tana jure komi gami da fuskantar kowace irin rayuwa ko wahala a ta dalilina. Yawwa. Na ji daɗin hakan kuma ina godiya sosai da sosai gami da amincewar da kika yi. Sai na dawo. Ya ƙare zancen yana mai yi mata sumbatar ta a goshi tare da miƙewa ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɗakin shi domin ya fara shiryawa. Bayan fitar Yarima Ishmael, tagumi Gimbiya Junaina ta yi da hannu biyu tana mai lulawa duniyar tunani, ba tare da ta ma san takamaimai wani irin tunani take ba. Saukar sanyin tafin hannu a saman fuskar ta ya sa ta yi firgigi ta dawo cikin hayyacinta tamkar wacce ta farka daga barci. Jikata, lafiya kike kuwa? Na zo nan tun ɗazun sai faman magana nake amma ko kaɗan baki ji ni ba. Kin tafi duniyar tunani. Lafiya ta ƙalau 'yar tsohuwa. Yau ɗin ce na ji ni duk a takure. Ayya, Allah ya sa dai ba jikin ba ne ba. A'a, jiki alhamdulillah. Kawai dai ina ɗan jin rashin ƙarfin jiki ne, shi ma kuma har da kewar kawuna Ishmael. Kewa kuma? Kawun naki da kike kwana kina tashi a tare da shi shine kike zancen kewarsa? Ya shirya zai yi tafiya ne. Tafiya kuma? Zuwa ina ba tare da ya sanar da ni ba kuma? Zuwa wata masarauta kuma shi ma tafiyar riskarsa ta yi ba tare da ya shirya mata ba. To ko kina da masaniyar dalilin yin tafiyar tasa ne? Haka nan Gimbiya Junaina ta samu kanta da son ƙin gaya mata gaskiya, sai cewa ta yi a'a. Ba ni da masaniyar, kamar yadda kika samu labari, haka ni ma na same shi. Sannan ki dakatar da waɗannan tarin tambayoyin naki domin ni ba na cikin yanayin baki amsar su. Sai da Malika Juwairiya ta saki ɗan murmushi kana ta ce ko baki ce in dakata ba, ni ma a nan zan dakata, kuma ina son in shaida miki na zo miki da labari mai daɗi saɓanin wanda kika tarbe ni da shi. Labari mai daɗi, to ina sauraron ki. Allah ya sa ba zolaya ta kike ba kamar yadda kika saba in kin ganni a cikin wani hali. Ki bi duk hanyar da za ki bi sai na yi farin ciki, ko da ba gaskiya ba ne. Wannan karan abin ba haka yake ba. Na zo miki da bisharar samun lafiya daga sammun da aka yi miki.
Ya matsa fuska Gimbiya Junaina ta yi alamun zancen bai zo mata yadda take so ko ta yi zato da tsammani ba. Kamar ya, ni ban gane me kike nufi ba. Kai tsaye, sai da Malika Juwairiya ta zauna kusa da Gimbiya Junaina sannan ta ba ta amsa da cewa, ina bokanya Aziza da nake baki labarinta, har nake ce miki na aika da ta zo domin ta cire miki aljanu, gami da karya sammun da ya kai miki. Sammun da aka yi miki, to ita ce ta zo yanzu. Yanzu haka tana masauki mai kyau, na sa an aje ta, zuwa anjima in ta huta za ta zo ta ganki, daga nan sai ta yi miki girka kamar yadda ta ce da ni. Ɗan dakata. Wai kina so ki ce min ni za a yi ma girkar aljanu a ɗaure ni? Sannan ta riƙa kiran sunayen aljanu a saman kaina kuma tana buguna? Sai da Malika Juwairiya ta yi sasare tana kallon ta baki a buɗe sannan ta ce, me kike son ki ce da ni? Na roƙe ki kar ki yunƙurin kunyata ni a idon wannan bokanyar. Ita ɗin riƙaƙƙiya kuma sananniyar mai cire aljanu da karya duk wani mugun sihiri ce. Idan har rashin amincewarta shi ke ni, to ki shirya kwasarta domin ba zan taɓa yarda ko amincewa da hakan ba.
Kunyata
Ni ba mushrika ba ce, don haka ban yarda za a yi ba yadda za a in yarda a yi shirka a saman kaina. Ke kanki bai kamata ki zo da irin wannan zancen ba. Ita waccan asararriyar dama can ta gama zama mara imani. Kar ki yarda ta rinjaye ki. Ki biye mata har ta kai ga sama miki wurin zama a cikin wuta. Da alamu kin yi ma bokanya Aziza raguwar fahimta ne. Ita ai musulma ce, tana sallah tana azumi. Duk kuma abin da kika ga tana aikatawa tana yi ne domin taimakon jama'a ne masu lalurar rayuwa, ba mushrika ba ce. Mutuniyar kirki ce au, a haka kika ɗauke ta? To ki je can ku ƙarata, ba ruwana kuma in dai dan ni kike ƙoƙarin aikata wannan mummunan aiki to ba na so. Kin ga ma tafiya ta sai ki san yadda za ki yi da ita. A'a, kar ki tafi Gimbiya, Gimbiya, Gimbiya Junaina ki dawo. Haka ta yi ta kiranta amma ko da wasa bata biyo ba, bata jiyo ba balle ta sa ran za ta dawo. Kai tsaye Gimbiya Junaina sashen kawunta Ishmael ta yi. Har tana haɗawa da gudu don son ta riske shi tun kafin ta tafi ya tafi. Dan tana da yaƙinin shi ne kaɗai ya isa ya hana a yi wannan shirkar a kanta. Sallamarsa kawai ta iske yana ƙoƙarin fitowa. Hannunsa ɗauke da faranti wanda yake cike da kayan lambu. Ko ta kan gaisuwar da yake mata ba ta yi ba ta ce da shi ina kawuna Ishmael yake. Kar ka kuskura ka ce da ni ya tafi. Ba zan iya jura ko ɗaukar wannan kalmar ba. Ki gafarce ni ya ki wannan gimbiya, amma tuni shugaba ya daɗe da tafiya. Dan da ya shigo 'yan kayan da zai buƙata na yau da kullum kawai ya ɗauka ya tafi. Zaune ta kai a tantagaryar ƙasa bakinta ɗauke da sallalami fuskarta na nuna halin alhinin da take a ciki. Sai da ta kwashe wani tsawon lokaci a gurin fuskarta sai kwaranyar hawaye take. Kuyanga Jazila kam ta yi iyayenta akan da su tashi ko da daga bakin ƙofar ɗakin kawunta Ishmael ne amma ta ƙi. Ranki shi daɗe, ba ki rufa mana asiri ki tashi mu bar gurin nan. Ko turakarki ne mu tafi, in ya so in muka je can sai mu zauna mu tattauna yadda za mu ɓullo ma wannan lamarin. Ki fa kalli yadda bayi maza da mata ke kallon mu, wasu sai su ɗauka ko wani mummunan abun ne ya same mu ai. Kuyanga Jazila, me kike son ki ce da ni, ko dai so kike ki ce min wannan lamarin bai kai maƙurar girma da tashin hankali ba? A'a, a gare ni kam kaf duniya ba ni da wani tashin hankali da musibar da nake gudun su tunkari rayuwata kamar shi ba. Anya kuwa kin san shirka da kuma bala'in da ke tattare da ita kuwa? Ke bari in taƙaice miki, duk mai yin ta ba shi ba shiga cikin aljanna. A wuta zai dawwama muddin bai bari ba har ya mutu bai tuba ba. Wace ce ni? Ni ɗin banza in ci haka? Ai ko gigi nake yi, haka ma ba zan fara ba. Ni dai roƙon da nake miki ki tashi mu shiga daga ciki. Ko me kenan ma tattauna gami da samo mafita. Ba wai don Gimbiya Junaina ta so ba. Haka ta tashi suka nufi sashinta. Tunda suka shiga sashinsu ba ta sake fitowa ba, duk yadda Malikat Juwairiya ta so su gana ƙi ta yi. Har garin Allah ya waye shi ma ta sa kai. Shi ma ta sa kai suka ta neme su ta rasa, sai can hantsi ya ɗaga. Kuyanga Jazila ta riske ta a lambun masarautar. Fuskar da wasai ba alamun damuwa ko ɓacin rai. Sosai Kuyanga Jazila take mamakin ta har ta kasa iya riƙe kanta ta tambaye ta da cewa, Uwargijiyata, kin jefa ni cikin wani ruɗaɗɗen yanayi. A jiya da daddare kin shiga cikin maƙurar tashin hankali, amma kuma ga shi yanzu na gan ki ranki fes. Tamkar ba kya tare da wata matsala. Shin wani abin ya faru ne ko kuwa an janye maganar girkar ne? Ko kuma an samu mafita ne a kan lamarin? Ko ɗaya ba a janye ta ba, ko ba a samu mafita ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.